بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan ka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta ƙara tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya sake haɗa mu a wannan yammaci na Laraba a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Bala Muhammad daga nan unguwar Rangaza. A yau muna tara kenan a 10 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama ga da muka zuwa Madina, wanda ya dace da 10, wanda ya dace da 20 ga watan uku shekara ta 2024 miladiya. A ci gabar karatun tafsirin Alkur'ani mai girma na wannan shekara, muna cikin tafsirin Suratul Baqara, kuma mun kwana kan aya ta 60 daidai. A yau za mu tashi aya ta 61 insha Allah. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من نفخه ونفسه وهمزه. وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله، ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Na'am. Wannan ita ce ayar da za mu tashi a kai insha Allah, aya ta 61 kenan a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Allah Tabaraka wa ta'ala a wannan ayar yana faɗawa Bani Isra'ila, Yahudu waɗanda suka yi zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana tuna musu ni'imar da yawa iyayensu da kakanninsu na saukan musu da wannan abinci almannu wasalwa da Allah subhanahu wa ta'ala yayi a lokacin suna cikin wannan hukuba da Allah ta'ala ya jefa su a cikin tihi tsawon shekara 40. Sai zamana suka yi wa Allah subhanahu wa ta'ala butulci, suke ganin cewa su sun gaji da wannan nau'in abincin ƙwaya ɗaya, kullum sai dai a saukan musu da abinci daga sama. To shine sai Allah ta'ala yake faɗa musu, wa idh qultum ya Musa, kuma ka ambata ka tuna musu, ku bani Isra'ila, ku tuna lokacin da kuka ce ya Musa. Abinda suke faɗa kenan, sai su ce Musa, ba za su ce da shi Nabiyullahi ba.
Suka ce da shi lan nasbir ala ta'amin wahidin, mu fa ba za mu ƙara yin haƙuri akan abinci ƙwaya ɗaya ba, mun gaji. Nauyin abinci ƙwaya ɗaya kullum sai dai a saukan mana shi daga sama, mu yanzu ba wannan muke da buƙata ba. Fad'u lana rabbak, abinda muke so yanzu daga gurinka kawai ka roƙa mana Ubangijinka, yukhrij lana mimma tunbitul ardu, ya fitar mana da abin da ƙasa take fitarwa na abinci, min baqaliha, na abin da ya shafi mabunkura ƙasa. Baƙal shine duk wani irin nau'in abinci wanda yake kumburo ƙasa ya faso ya fito, kamar rogo, kamar makani, ko kamar dankali, zuwa su gyaɗa, sai me kuma duk abin da dai zai faso ƙasa ya fito, su doya haka misali. To irin wannan muke buƙata, min baqaliha wa qithaiha, da kuma qitha ɗinta. Qitha shine wannan kenan, a wannan abun a gurji. Wa fumiha, da kuma fum, za mu magana kan fum. Wa adasiha, da kuma wake, wake da ƙasa take fitarwa. Wa basaliha, da kuma albasa da ƙasa take fitarwa. Mu dai muna son irin wayannan. Kun gane abubuwan da suka lissafa suna buƙata. Sun ce baƙal, duk wani nau'in abinci wanda za a zuba a rufe ƙasa ya faso ya fito, ba wanda yake fito da itace ba, kamar gero, kamar masara, kamar dawa, ba irin wannan ba. Shi wannan itace yake fitarwa ya a wanda za su koyi, wato a wanda za su yaɗo, wanda za su yi ‘ya'ya a ciki, sai a tono sai ya amfani da shi. To min baƙali ha kenan. Sannan kuma suna son irin su gurji, shine kitha, suna buƙatar irin su gurji. Sai kuma fum da suke buƙata, sai abin da ya shafi adas shine wake, sai kuma basal, albasa. Suka ce irin wayannan mu dai muke buƙata, amma wannan abinci naka wanda Allah ka yake kawo mana mu kan mun gaji da shi. Ƙala, sai Annabi Musa alaihi salatu wasalam sai ya ce da su, atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair, yanzu sai ku zo ku canja abin da yake mafi kaskanci da wanda yake shine mafi alkhairi. To tunda haka kuka zaɓa, ihbidu misran, ku tafi kowane gari cikin garuruwa, kowane gari cikin birane, kamar yadda Abdullahi dan Abbas Allah ya kara masa yadda ya fassara, ya ce ku je fa inna lakum ma sa'altum, za ku samu duk abin da kuka nema. Yanzu kaga duk waɗannan kayayyakin da suka lissafa, ko mu nan suka faso suka yi wannan area, ai kaga ba za su rasa su ba, ko za su same su. Ba abin da za su nema su rasa a cikin wayannan kayayyakin da suke nema. Shine ihbidu misran fa inna lakum ma sa'altum. Sai yake cewa to kafin mu yi gaba ne, a nan gurin mun faɗi ƙitha, mun ce shine gurji, sai dai fum adas shine wake, basal ita ce albasa, da ba mu ma haka muke faɗa ko a larabci ko albaslu albasa. To menene fum? Shi fum an yi masa fassarori daban-daban, duka waɗancan ba saɓani, kowanne an faɗe shi, wani kaza ne, wani kaza ne, wani kaza ne. Amma shi fum, malamai masana ilimi, masana tafsiri sun ba wa juna ƙarin fahimta dangane da menene fum. An samu kira'a daga Sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud, Allah ya ƙara yadda gare shi, yake cewa wa thumiha, wa thumiha, ma kira'a ce shadda, ba a karanta Qur'ani da ita. A madadin wa fumiha sai shi wa thumiha. Kaga thumiha daga thawm ne, shine albasa, thum wato abin nan kai wani sunanta tafarnuwa, tafarnuwa. To an samu wannan daga Sayyidina Abdullahi dan Abbas. Akwai abuwan Abdullahi ibn Mas'ud. Abdullahi ibn Abbas shi ma an samu wata magana daga gurinsa, ya ce a thawm shi ake kira da fum, ma'ana suna neman irin su tafarnuwa duka suna nema. Sai kuma magana na cewa ita fum a yaren Ƙuraishawa, a lahajar Ƙuraishawa musamman Bani Hashim, idan suka ce fum suna nufin hinta. Menene hinta? Alkama. Sai zaka ga da yawa malamai suna fassara fum da cewa alkama, kawai sai su tafi akan wannan fassara, akan wannan yare na Bani Hashim. Da ka wa fumiha bi ma'ana hinda kenan, to alkama. Sai aka samu wata magana daga wasu daga cikin magabata kamar Mujahid, Kamar Ata ibn Abi Rabah suke cewa fum ɗin nan suna magana akan gurasa ne kawai, irin nau'in abincin da za su yi su samu gurasa. Kamar yadda Qatada yake cewa shi fum shine duk wata ƙwaya wadda za a iya niƙa ta a yi gurasa da ita, a niƙa ta a yi biredi da ita, a niƙa ta a yi waina da ita, to za ka iya kiranta da suna fum. Kaga da yawa abubuwa za su shiga kenan. To kaga kenan waɗannan abubuwa suke nema, ko ka ce alkama, ko ka ce tafarnuwa, ko dai ka faɗi duk wani nau'in kayan abinci, wata ƙwaya wadda za a iya yin amfani da ita wajen a niƙa ta, a yi amfani da ita a jiƙa a yi gurasa ko a yi biredi, duk ya shiga cikin fum. Da haka suka ce waɗannan abubuwa suke buƙata. Annabi Musa ya ce su kuke buƙata, yanzu kwa canja abin da yake mafi alheri, kwa canja abin da yake mafi ƙasa da abin da yake mafi alkhairi. Wancan fa daga Allah ne kawai ake saukan muku da shi, ba wahala ba damuwa, kawai sai dai ya zo muku. Tsuntsun nan a haka yake zuwa muku shi a gashe, Allah zai sauka muku shi kuma abin nan gashi ba irin naku na duniya ba, daga Allah ne subhanahu wataala. Tsuntsu daga sama gashashe ko kamar yadda ake faɗa, Allah ta'ala yake kawo musu kayan su, amma su ba sa buƙata. Daga su abin da suke buƙata yanzu kawai su a ba su dama su karci ƙasa su yi noma, kawai su damuwarsu kenan, su samu waɗannan kayayyakin da suke da buƙata. To tunda haka kuke buƙata shikenan ku je kowane gari kuka je za ku samu wannan nau'in abinci da kuke buƙata. Allah ya ce wa duribat alaihim dhilla, sai kuma Allah ta'ala ya haɗa su da ƙasƙanci. Allah ya buga musu ƙasƙancin rayuwa tun daga wannan lokacin, wal maskana, da kuma bala'in buƙata da talauci, wa ba'u bi ghadabin min Allah, kuma suka juya da fushi daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan haka Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabe su da wato abin nan, wato wahala da kuma ƙasƙanci da Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabe su da shi. Wani irin ƙasƙanci ne Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabe su da shi? Shine Allah ta'ala ya jarrabe su da fin ƙarfi da aka yi musu, kuma sun ƙi su imani, sun ƙi su musulunta, aka ce to ku biya jizya. Ko Allah ya ce sai sun biya jizya hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum sagirun, har sai sun ba da jizya an yadin, hannu da hannu, ba turo aike, wa hum sagirun, kuma su kawo jizya suna kaskantattu. To saboda haka tunda ba za su yi imani da Allah ba, Allah sai ya rubuta musu kaskanci a duniya. Da haka sai sun biya jizya kuma su kawo jizyar suna wulaƙantattu. Shine wa duribat alaihim dhilla wal maskana, lokacin da musulunci yana da daula, yana da ƙarfin sa kenan. Lokacin da musulunci ya zama na ya mamaye, ya shigar da ko ina da ko ina cikin yankunan da musulunci ya shiga, to duk wanda bai imani da Allah ba tabaraka wa ta'ala, kuma yana rayuwa a yankin da musulunci ne yake da iko, musulunci ne yake da ƙarfi, musulunci ne yake ba da kariya ga waɗanda suke rayuwa a gurin, to dolensa ne sai ya ba da jizya, ya ba da haraji da zai biya duk shekara. To Allah ta'ala ya rubuta musu wannan. Wa duribat alaihim dhillatu wal maskana, ga talauci da Allah ya jarrabe su da shi. Wa ba'u bi ghadabin min Allah, kuma suka juya da fushi daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ma'ana wannan aikin da suka yi sai da mana ya cancantar musu da samun fushin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya fushi da su. Wa ba'u bi ghadabin min Allah, dhalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi al-haqq. Wannan ya same su saboda sun kasance suna kafircewa ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma suna kashe annabawan Allah Tabaraka wa ta'ala ba tare da gaskiya ba. Wannan shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya jarrabe su, kuma Allah ta'ala ya fushi da su, Allah ta'ala ya sanya musu kaskanci, saboda mutane ne waɗanda suke masu bala'in girman kai da kuma raina mutane. Girman kansu da raina mutane ya saka duk lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya turo musu wani annabi wanda bai musu daɗi bai zo musu da abin da ba sa buƙata, to za su iya kayansa su sa a yi wajen su ga sun salwantar da rayuwarsu sun kashe shi. Kashe annabi ba bakon aiki ba ne a gurin Yahudu. Sun kashe annabi Zakariya, sun kashe annabi Yahya, sun yi sa'ayi wajen ƙoƙarin kashe annabi Isa ɗan Maryam. Allah Tabaraka wa ta'ala bai yadda ba, Allah ya ɗauke shi sama, barrafa'ahu Allahu ilaihi, Allah ya ɗauke shi sama gurinsa. Saboda haka Allah bai ba su dama sun kashe shi ba. Sun yi ƙoƙarin kashe annabi sallallahu alaihi wasallama, shi ma nan Allah bai ba su dama ba.
To saboda haka Allah ta'ala yake cewa wannan ya same su ne saboda mutane ne waɗanda suke kafircewa Allah Tabaraka wa ta'ala da ayoyinsa, sannan kuma suna kashe annabawan Allah Tabaraka wa ta'ala bi ghairil haqq, ba tare da gaskiya ba. An ce bi ghairil haqqi, babu yadda za a kashe annabin Allah kuma a ce an kashe shi da gaskiya. Ta za a kashe annabin Allah da gaskiya? Ma'ana suna kashe annabawan Allah ta'ala bisa ga rashin mutunci, suna kashe annabawan Allah Tabaraka wa ta'ala bisa ga girman kai da raina annabawan da suka yi da kuma wulaƙanta wanda ya turo da aiken. Domin duk lokacin da aka ce ga wani ya turo ɗan aike ya kawo maka saƙo, idan ka wulaƙanta wannan ɗan aiken, to ai ba ɗan aiken wulaƙancin kai tsaye yake koma gurinsa ba, yana komawa ne gurin wanda ya aika, ko ba haka ba ne? Shi yasa tun a ɗabi'a ta Larabawa tun kafin zuwan musulunci sun sani su a ɗabi'a su ba sa kashe ɗan aiki. Idan aka turo ɗan aike da risala, duk abin da takardar ta ƙunsa to ba za a taɓa shi ba, ba za a wulaƙanta shi ba, ballantana a kashe shi. Sai dai a rubuta saƙon da i dace da wannan amsar a bashi ije i mayar, saboda an san shi ba wannan ba aikinsa ba ne, shi ɗan aike ne, mursal ne kawai, shi aiko shi aka yi. Kamar yadda Allah ta'ala yake ga annabi alaihi salatu wassalam yake cewa in alaika illa albalagh, kai abin da yake kanka kawai shine ka isar da yadda aka turo ka, ka isar da saƙon da aka aika maka. Shi yasa ɗaya daga cikin sarakuna na zamani wayanda annabi alaihi salatu wasalam ya zamani da su na kafirai, ɗaya daga cikin su sarkin Kisra, a lokacin Kisra, lokacin da ya rubuto wasiƙa ya aiko wa annabi alaihi salatu wasalam, bayan annabi alaihi salatu wasalam ya tura masa da risalar gayyatar sa zo shigo ya bauta wa Allah Tabaraka wa ta'ala tun da na rayuwa a ƙasar Allah, da ya turo wasiƙa ya aiko wa annabi alaihi salatu wasalam, abin da wasiƙar ta ƙunsa shine yana ma kiran manzon Allah sallama yayi maza maza ije i kai kansa gurinsa tun kafin ma ransa ya baci. To kaga wannan shine sai annabi yake cewa ba dan ba a kashe dan aike ba, ya ce ba dan mu ba ma kashe dan aike ba, ya ce da na kashe ka, ya ce amma mu ba ma kashe dan aike. To saboda haka Yahudi da suka dinga kashe annabawan Allah Tabaraka wa ta'ala, su kashe wannan su ƙaryata wancan, afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fa fariqan kadzabtum wa fariqan taqtulun. Duk sanda wani manzo ya zo musu da wani abin da ransu bai musu daɗi ba, Allah sai su ƙaryata wani, sai su kashe, su kashe wancan, su ƙaryata wancan. To lokacin da suka ƙaryata annabin, suka wulaƙanta shi ko suka kashe, wato risala aiken da Ubangiji ya ba su ne suka wulaƙanta, shi yasa suka fara da ɗan aiken Allah ɗin. Shine Allah ta'ala yake cewa saboda suna kafircewa Allah Tabaraka wa ta'ala da ayoyinsa, kuma suna kashe annabawan Allah Tabaraka wa ta'ala ba tare da gaskiya ba. Zalika bima asaw wa kanu ya'taduna. Wannan kuma ya same su ne saboda abin da suka kasance suna sabawa. Duk abin da aka gaya musu su yi nan, to ba za su yi nan din ba, in suka tashi nan za su buga za su yi. Tun dai gashi dai yana ta karanta maka kana jin yadda suka yi da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. In dai za a ce da su gabas za ku yi, to fa su ba za su yi gabas ɗin ba, sai dai su yi yamma. Kamar wani a wata mata da ake ba da labarinta, wai ita kawai ta juyar da kanta ne kawai a gidanta ta zama baibai. Ka gane wani baibai? Ita wai in dai mijinta yana so ta yi abu sai da ita karki, to shine sai ta tashi ta yi. Idan ya ce mata ta yi, misali, karki yadda ki fita daga gidan nan ki je gida kaza, to yanzu za ta fara shiri za ta tafi gidan da aka ce kar ta je, za ta je. Aka ce da ke, in aka ce da ita ɗora abinci lokacin abinci yayi, to ba za ta yi ba. Ko kuma ke ai yanzu lokacin ɗora abinci bai, karki yadda ki ɗora girki a gidan nan, to sai ku ta ɗora. Ma'ana ita a baibai take. Haka wajen shekara 2 ake gaya mana ita. To kaga su haka suke, a baibai suke wato wayannan mutanen. In dai annabin ya ce su nan gurin, to su ba shi za su yi ba, nan za su kaɗa su. Haka suke. In aka ce su sama, to ƙasa za su. Shine zalika bima asaw wa kanu ya'taduna. Wannan ya same su ne saboda abin da suka kasance suna yi na sabawa Allah da kuma annabawan da Allah ta'ala ya saukan musu, ya aiko musu da su. Wa kanu ya'taduna, kuma suka kasance suna ta'addanci, suna ƙetare iyaka. Saboda haka shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake fassara menene girman kai. Maza Allah ya ce al-kibru batarul haqqi wa gamdin nas. Wannan irin ɗabi'ar Yahudawa ce. Maza Allah ya ce in ka ji an ce menene girman kai, shine take gaskiya da kuma raina mutane. Wanda ya zo muku da gaskiya sai ku raina shi, sai ku wulaƙanta shi. Wannan sai ya sa gaskiyar da izo da ita sai ku yi fatali da ita saboda ku raina shi.
To wannan shine ya jawo Yahudu suka yi fatali da gaskiyar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko annabawansa da shi, saboda sun wulaƙanta annabawan, saboda sun raina su, suna ganin su ba komai ba. To shine abin da Allah ta'ala ya kaddara musu, wannan kaskanci ya same su, sannan Allah ta'ala ya wato ya jarrabe su da masifar wahala a duniya da sauransu. Na'am, innal ladina.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Na'am.
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة، خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين.
Na'am. A nan gurin Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa innal ladina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, walladina hadu, da waɗanda suke yahudanci, waɗanda suka ce su Yahudawa ne, wan nasara, da kuma kiristoci, wasabi'ina, da kuma sabi'awa, man amana billahi, dukkan su wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhir, ya imani da ranar lahira, wa amila salihan, kuma ya aikata aiki na ƙwarai, falahum ajruhum inda rabbihim, suna da ladansu a gurin ubangijinsu, wala khawfun alaihim, kuma babu tsoro a tare da su, wala hum yahzanun, kuma ba za su yi baƙin ciki ba na abin da suka bari a duniya. A nan gurin Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi magana da waɗannan sunfi ko waɗannan nau'i na mutane ga baki ɗaya mabiya addini. Akwai alladhina amanu, waɗanda suka yi imani. Alladhina amanu, waɗanda suka yi imani, ana nufin muminai musulmi waɗanda suka yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Sannan sai kuma Yahud, ma'ana alladhina hadu su ne waɗanda suke Yahudawa. Ma'ana sai wato sai kuma nau'in mutane na biyu annasara, kiristoci. Sai kuma nau'in mutane na uku as-sabi'in. To duka waɗannan da alladhina amanu da alladhina hadu da kuma nasara, dukkan su wa'annan sanannu ne, babu magana, babu wani saɓani a kansu. To sai wa'anda suke as-sabi'un. As-sabi'un su ne sabi'awa. Su wane ne waɗannan sabi'awa? Wasu mutane ne zaka ji ana cewa suna bautar mala'iku. To amma akwai magana cewa sabi'awa wasu mutane ne waɗanda asalinsu mutane ne masu tauhidi, masu imani, sun san la ilaha illallah, amma sai dai su tsiyarsu shine ba su yarda da kowane annabi ba. Kuma ba sani ko kun gane, sun yarda da la ilaha illallah, sun yarda Allah shi kadai za a bautawa, amma kuma ba za su bautawa komai ba, amma kuma ba wani annabi da suka imani da shi. Ba su yarda da Annabi Isa ba, ba su yarda da Annabi Musa ba, ba su yarda da Annabi Muhammadu ba. Su dai kawai ƴan kansu ne, ko daga ina suke karɓar saƙon oho musu, amma dai sun yadda wai da la ilaha illallah. To shi suna a nan gurin malamai suka yi ta magana cewa asabi'un an yi saɓani a kansu cewa su wane ne su. Ɗaya daga cikin malamai Mujahid yake cewa asabi'un wasu mutane ne, su ba majusawa ba, su ba Yahuda ba, kuma su ba kiristoci ba, su dai haka dai ga sanan dai ga sanan dai. A Ishaq bin Rahuya yake cewa asabi'una firqatun min ahli alkitabi yaqra'una zabur. Su asabi'una wani ɓangare ne na Ahlul kitabi, suna ma karanta zabura, ma'ana suna da tauhidi kenan, amma sai dai ba su yarda da annabi ba sallallahu alaihi wasallama. An samu maganar da wasu suke cewa su ne waɗanda suke bautar mala'iku, su suna bautawa mala'iku ne kawai.
Ma'ana waɗannan su aikinsu za su bauta wa mala'iku, kuma su ma suna da'awar wai masu imani ne, su ma wannan tauhidi ne. Da haka su akan abin da suke kai kenan. Sai maganar cewa asabi'una mutane ne waɗanda suke an samu suna yin sallah, amma alƙiblar da suke kallo suna yin sallah su Yaman suke kalla, ba Ka'aba suke kalla irin taka kai wacce kake kallo. Su sai dai su buga su kalli Yaman, su a nan suke bautawa Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma abin da suke gani kenan. Ɗaya daga cikin malamai yake cewa mutanen nan an same su suna nan a yankin Iraq suka yi rayuwa, sannan mutane ne waɗanda suke suna yin azumi a duk shekara. Kaga a shekara kana yin azumi na wata guda ya ko? Yanzu gashi Allah ya kama wata guda, za mu kwana 30 ko za mu kwana 29, abin da Allah ya kaddara mana. To su ma a shekara suna samun wasu kwanaki 30 da suke yin azumi ba sa sha, sannan suna yin sallah, amma in sun tashi yankin Yaman suke kalla. Salloli guda biyar ɗin nan su ma suna yin su. Saboda haka su kaga za su yi azumi, za su yi sallah, ma ba za su kalli alƙiblar ku ba. Sannan kuma su a tunaninsu ba su yi imani da annabi ba sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa Imamul Qurtubi shi sai yake cewa abinda kawai ake magana a kai shine tsakanin fahimtar wasu daga cikin malamai cewa lalle an gane su sabi'a ɗin nan mutane ne waɗanda suke masu aƙida, masu tauhidi ne, ma'ana sun yarda da Allah shi kaɗai, amma wa ya'taqiduna ta'thiran nujum. Imam al-Qurtubi ya ce kawai wannan ita ce dunkulalliyar magana kawai akan su. Duk maganar da za a kalli maganar wancan malamin da wancan malamin tafsirin, duk yadda suka hada, al-Qurtubi yake cewa wannan dai kawai shine dunkulalliyar magana. Mutane ne waɗanda suke sun yarda da la ilaha illallah, sun yadda da Allah ta'ala shi za a bautawa, amma matsalarsu shine sun yadda da tasirin taurari. Suna ganin taurari suna da wata dama, suna da wani iko da za su iya haifar da wani abu. Ai kaga Allah Tabaraka wa ta'ala yayi magana akan cewa wato ba wani abu wanda yake da tasiri ko taurari da wane da wane ne. Taurarin nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa su ne saboda su zama gane hanya, wa bin najmi hum yahtaduna, mutane su dinga gane hanya da su cikin dare, domin akwai yanayin tauraruwa iri kaza, in dai a lokacin sanyi ne to zaka ganta a yanki kaza take a duniya, ko gabar ko yamma ko kudu ko arewa. In kuwa lokacin zafi ne zaka ga ta kada ta koma kaza, in lokacin damuna ne zaka ga ta koma wani ɓangaren daban. Shine wa bin najmi hum yahtaduna. Hakanan Allah ta'ala ya sanya taurari saboda su zama haske da kuma ado ga sama. Walaqad zayyana sama'a ad-dunya bi masabiha. Kaga al-masabi a nan gurin su ne taurari da Allah ta'ala ya sanya suka yi wa sama kwalliya. Sannan Allah ta'ala ya sanya taurari saboda su zama masu harbin shaidanu, aljanu masu zuwa sama su sato ji. Waja'alnaha rujuman lishayatin, muka sanya taurarin nan suka zama masu harbi ne ga shaidanu masu zuwa sama su sato ji. Saboda haka waɗannan su ne hikimomin Allah ta'ala da wasu dangane da abin da ya dangane da halittar taurari. Ba su da wani tasiri. Ganin cewa wasu taurari suna da tasiri, wannan yana kai mutum zuwa ga kafirci. Ya tabbata a cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana an yi ruwa, hadisi yana cikin Muwatta Malik, an yi ruwa da daddare. To da asuba, da sallar asuba, sai yake gaya wa musulmi sahabbai, yake gaya musu wani bayani. Yace Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a jiya a lokacin da aka yi wannan ruwan cewa asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafirun, cikin bayina akwai waɗanda suka wayi gari sun yi imani da ni, wasu kuma sun kafirce min. Yace kaga wanda lokacin da aka yi ruwan nan ya ce mudirna bi ni'matillahi wa fadlihi, an yi mana ruwa da ni'imar Allah da falalarsa, ya ce fadhalika mu'minun bi, Allah ya ce wannan shine yayi imani da ni, kafirun bil kawkab, ya kafirce wa tauraro. Wanda kuma kaji ya ce mudirna bi nau'i kaza wa kaza, ai wannan ruwan an yi mana shine saboda tauraro iri kaza da isauka, shine nau tauraro kenan, shine nau'u bil hamza ba bil ain ba. Mudirna bi nau'i, an yi mana ruwa ne saboda irin tauraro kaza, to wannan fadhalika kafirun bi mu'minun bil kawkab, wannan shine ya kafirce mun kawai ya imani da tauraro, ma'ana bai da Allah shine yayi ba kenan, ya ɗauki tasiri ya bawa taurari. To haka idan ka taho gargajiya, mu ma da a nan gargajiyar Hausawa akwai wasu nau'in taurari waɗanda ana ba su tasiri masu yawa, har suna ma zaka ji ana ba su, a ce wannan tauraro shimako, wannan tauraro iwa, wannan sarfa ce, Wata kuma a ce da ita kaza da 'ya'yanta. Haka zaka gani duk ana yi. Idan tauraro iri kaza ya fito a lokacin damuna, sai a ce eh to lalle tunda aka ga tauraro kaza, to lalle bana za a samu wadatar ruwa, kuma za a samu 'ya'yan wake, kuma dabbobi za su yi nono da yawa. Haka dai za a yi ta kama kaman banza da camfe-camfe irin na abin da na kafirci na mutanen baya. To duk waɗannan shine tasirin abin da irin wayannan halittun, su tauraro, su rana, su wata, su da dukkan wani abu cikin halittun Allah, ba shi da wani tasiri nasa na musamman wajen samar da abu ko kuma tafiyar da abu. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasalam yake gaya wa sahabbai, yake cewa inna shamsa wal qamara ayatan min ayatin lahi la yankasifani li mauti ahadin wala li hayatihi. Da rana da wata ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah, ba sa yin kusufi saboda wani ya mutu ko saboda wani ya rayu. To shine su waɗannan mutanen, su matsalar su asabi'una, su kawai suna ganin tasirin taurarin nan suna da wani ƙarfi, suna da wani iko. Kaga ashe kenan ba muminai ba ne ba. Da haka ba muminai ba ne, ba su da bambanci da kafirai. Da haka shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa da su waɗanda suka yi imani, da su Yahudu, da su Nasara, da su Sabi'awa ɗin nan, dukkan su cikin waɗannan gaba ɗaya, duk wanda ya imani da Allah kuma ya aikata aiki na ƙwarai, to lalle iya da ladansa na musamman a gurin ubangijinsa, kuma babu tsoro a tare da shi, kuma ba zai yi bakin ciki ba. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaquna lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah la tabdila li kalimatillah. Allah yake cewa waliyan Allah na haƙiƙa babu tsoro a tare da su, kuma ba za su yi bakin cikin abin da suka rasa a duniya ba. Sai ce alladhina amanu wa kanu yattaquna, su ne waɗanda suka yi imani suka kasance suna tsoron Allah. Da haka suna da bishara ta musamman a nan duniya da Allah Tabaraka wa ta'ala zai musu, sannan ranar lahira ma lokacin da mutuwarsu za ta zo musu, mala'iku za su zo musu suna yi musu bishara da samun ni'ima da kuma rabauta a ranar kiyama. Saboda haka ashe kenan kaga imani da aiki na ƙwarai shine zai gadarwa da mutum wannan. Wai a nan gurin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya wa dan su Yahudu su sani, Kiristoci su sani, duk wannan bayanin da kaji ana ta faɗa maka a baya na mujirmanci na Kiristoci a afuwan na Yahudu da irin laifin da suka yi, irin aika-aikar da suka yi, sai Allah da ya gaya musu a nan gurin ba wai ku kaɗai ake magana ba, da suwana da suwana da suwana ma, duk wanda a ciki ya gyara ya yi aiki na ƙwarai, to shi kenan shi ma ya zama na Allah, Allah zai karɓe shi. Kun gane ai hikimar Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kawo musu wannan ayar, saboda kaka ga ana ta kawo laifin su ka ɗauka ai kawai an rufe musu ƙofa kenan. Allah ta'ala baya rufe wa bawa ƙofa ma dama yana da rai, kullum Allah yana buɗe masa ƙofa ya tuba, ya gyara, ya daina. Da haka su ma Allah ta'ala yake ce musu in dai sun gyara sun daina, da haka su ma sun zama na Allah. Da awar da suke cewa su na Allah ne, shikenan in dai sun zama mutanen kirki, Allah Tabaraka wa ta'ala zai jawo su. Ba ruwan Allah subhanahu wa ta'ala. Ya so da yawa wani lokaci mutum yakan iya yin wani laifin ma, wannan laifin sai ya gada masa da daraja da girma a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda ya tuba ya risina, wannan risina wanda ya yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma nadama da yayi da rikidewa da ya zama mutumin kirki, sai kaga Allah Tabaraka wa ta'ala mai shi babban wali cikin waliyan Allah. Saboda haka ne yake gaya musu cewa Allah bai rufe musu ƙofa ba, in dai sun dawo din su ma suka aikata aiki na ƙwarai, zai zama na cewa babu tsoro a tare da su, sannan kuma ba za su yi bakin cikin abin da suka rasa ba. Sai Allah ya ce mana wa idza akhadna mithaqakum. Allah ya ce kuma ya manzan Allah ka tuna wa su bani Isra'ila a lokacin da muka riƙe alƙawarinku, wa rafa'na fawqakum ad-dura. Allah ya ce muka ɗaga dutse a samanku, muka ce khudhu ma atainakum biquwwa, ku riƙi abin da muka baku da ƙarfi, wadhkuru ma fihi, ku fahimci abin da yake cikin wato littafin, ku yi aiki da shi, la'allakum tattaquna, in kuka yi haka za ku samu takawa. Wato abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu a nan gurin shine abin da yake ishara a can cikin suratul Araf cewa wa idh nataqana al-jabala fawqahum ka'annahu dhullatun wa dhannu annahu waqi'un bihim khudhu ma atainakum biquwwatin wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun. Allah yake cewa ku tuna lokacin da muka cicciko dutse, muka jijjigo shi daga cikin ƙasa, muka ɗaga shi mu yayi muku inuwa, shine ka annahu dhulla, kamar inuwa gaba ɗaya rufe su. Allah ya ce to ku riƙe wannan littafin da aka baku da ƙarfi, in ku ba haka ba a sako muku wannan dutsen ya danne ku ya mutu. Wannan yake nuna maka wato tsaurin kan Yahudu.
Shine al-Imam al-Qurtubi rahmatullahi alaihi yake cewa ma'ana sababin ɗaukaka musu wannan dutsen da Allah ya yi yasa aka jijjigo dutsen, dan suna faɗar tsawon dutsen cewa ya kai tafiyar farsakh guda, ma'ana yana da wato dutse ne wanda yake mai girma ƙwarai da gaske, da faɗinsa da tsawonsa duk girmansa ɗaya, su ƙwaya ne duka girmansa haka ya bayar, tsawonsa da faɗinsa duk daidai ne. Allah ya sa aka jijjigo shi ga baki ɗayansa daga jikin ƙasa, ya sa mala'ika suka ɗauki jijjigo shi, sai aka ɗaga shi aka yi musu rumfa, suna kallon sa yana reto a kansu. Gabansu kuma sai aka nuna musu idan sun yi gaba kogi ne a gabansu, ruwa ne, mutuwa za su. In baya suka yi kuma wuta ce, nan ma dai mutuwa za su. So da aka sai aka gaya musu to wannan littafin da aka baku ku riƙe shi da ƙarfi. Shine sai yake cewa lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya ɗauki attaura, ai kun tuna lokacin da ransa ya ɓaci alƙal alwaha ko ya jefar da wannan attauran nan. To daga baya ai Allah ya ce walamma sakata an Musa al-ghadabu akhadha alwaha, yayin da fushi ya sarara masa Allah ya ce sai ya ɗauki wannan attaurar. To da ya ɗauki attaurar sai ya tafi da ita wajen mutanensa. Lokacin da ije sai ya gaya musu ya ce to gashi nan littafi ne daga Allah, ku riƙe shi da ƙarfi, ku fahimci abin da yake ciki, saƙonnin da suke ciki ku aiki da su, gashi nan littafi ne daga Allah. Sai ca suka yi da shi su ba za su karɓa ba, ba kuma za su yi aiki da wannan littafin ba har sai Allah ya fito ya nuna musu tukunna sannan za su yi aiki da shi. To shine Allah subhanahu wataala sai ya kaddara musu gaba ɗaya duk suka mutu. Shine fa akhadhatkum sa'iqatu, sai mutuwa gabaki ɗaya ta kama su, mana Allah ya sauka musu da tsawa gabaki ɗaya sai suka mutu. To bayan sun mutu sai Allah ya tashe su, sai Annabi Musa ya sake ce musu to ga littafin Allah ba, ku riƙe shi ku yi aiki da shi. Sai ta suka yi su ba za su karɓa ba. To shine sai aka zo musu da wannan abin na biyu, shine wa rafa'na fawqakum tur. Allah ta'ala sai ya jijjigo musu dutsen, ya ɗaga musu shi gabaki ɗaya a saman su, yana ta lilo yana ta lilo, sai aka ce to ku riƙe, in ko ku riƙe ba za a sako muku shi zai danne ku, za ku mutu. To kaga wani bala'i kenan, za su karɓa ko ba za su karɓa ba? Kaga dole za su karɓi littafin da aka ba su. To shine sai aka ce sai suka faɗi gaba ɗaya, suka faɗi suka yi sujjada. To amma wajen sujjadar suna jin tsoron idan suka yi sujjada ta gaba ɗaya suka sunkuyar da kai suka ɗora kansa a ƙasa, ba su sani ba za a danno shi ya faɗo. Sai suka yi haka kawai, haka suka yi. Nan ɗin ne ya zama ƙasar, shi kuma nan yana kallon dutsen, za a sako shi ko ba za a sako shi ba? Suka ce a yi haƙuri, za su karɓa, za su karɓa. To shine sai Allah ta'ala ya sa aka yaye musu dutsen sai ya karɓi da su. Shi fa Allah ya san ba karɓar za su yi ba ba ya san kayansa subhanahu wataala. Amma saboda na baya da ake karantawa kusan su wane ne waɗannan mutanen, duk wani abu da kake gani suna yi yanzu a duniya, wato mutane ne dama su haka suke. Domin su a ɗabi'arsu in ban da yasu yasu ba wanda dai wato ba su yadda da kowa mutum ba ne ba fa sai su. A ɗabi'ar Bayahudi duk wani wanda ba Bayahudi wato ba mutum ba ne shi a gurinsa, kuma dan ya kashe wanda ba Bayahudi ba shi a gurinsa ba komai ba ne ba. Saboda haka ne Allah ta'ala yake cewa ku ɗauki wannan, shine wa rafa'na fawqakum tura. Allah ya ce muka ɗaga wannan dutsen sama da ku, muka ce ku riƙe abin da aka baku da ƙarfi, wadhkuru ma fihi. Nan gurin gabar wadhkuru ma fihi ma'ana ku yi tintintini, ma'ana ku fahimci abin da yake ciki, saƙon da yake cikin littafin, sannan kuma ku yi aiki da shi. To wannan shine abin da ake nema daga kowane mutane da aka bawa, wato kowane wato annabi da aka bawa mutanensa littafi, su karanta littafin sannan su fahimci saƙon littafin sannan su yi aiki da littafin. Wadhkuru ma fihi, abin da ake nema kenan. Da ka kai da Allah subhanahu wataala ya saukar wa alqur'ani, ka karanta qur'ani, ka fahimci saƙon alqur'ani, ka yi aiki da alqur'ani. Da ka idan mutum ya zo bai aiki da saƙon alqur'ani ba, sai dai kawai ya karanta littafin ya nemi guri ya ajiye shi, baya aiki da alqur'ani, to wannan gara ma wanda bai karanta qur'ani ba ya fi sauƙi a gurinsa, ya fi sauƙi a gurin Allah ta'ala gobe kiyama akan hukuncin da shi wannan zai karɓa. Domin misali, a ɗaya daga cikin malamai yake ba da misali, ya ce kamar mutane ne guda biyu, sarki ya turo musu da saƙo, shugabansu ya turo musu da saƙo. Ɗaya sai ya karɓi saƙon takardar da aka rubuto, ya buɗe takardar ya karanta ya fahimta, sai ije ya maza ya aiwatar da abin da aka sa shi.
Ɗaya kuma da ya karɓi takardar sai ya zo ya gyara ta, ya alkinta ta. Kullum zai buɗe, zai karanta, zai karanta, zai karanta, sai ya mayar ilinki, ya je ya samu guri a cikin ɗakinsa, guri mai tsafta mai kyau, ya ajiye, ƙila ma ya mata yar jaka, ya dinga sa mata turare, ya nemi guri ya adana. Amma ya ƙi abin da aka ce a ciki ɗin. Gobe ma ƙila ya ɗauko ya karanta, ya karanta, ya karanta, ya gani, ya ƙara mayarwa, ya koma ya ajiye. Da Allah idan an tashi hukuba wannan, ai da gaske za a yi masa hukuba. Ai wulaƙanci ne ma wannan, tunda kullum za ka karanta abin da aka ce ka yi ɗin, amma kuma ba za ka yi ba, sai ka ce a'a, ai takardar da ka bani ranka ya daɗe, ai na adana ta, ai kullum sai na karanta, kullum sai na yi bita. To kullum sai ka bita ba ka yi aiki da ita ba, to ashe kenan kana ma sani kenan ka karanta ka gani aikin ka ƙi, hukuncin da za a yi maka, za a yi maka shine da gaske. To wannan wanda zai karanta Qur'ani bai aiki da Qur'ani ba, akwai matsala a ciki. To akwai kuma wanda shi kuma ba ruwansa da Qur'anin, ba karantawar, ba aikin. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Shi bai ma san shi ba. Wa qala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Manzon da aka saukarwa da Qur'anin zai je ya gaya wa Ubangiji ranar kiyama, ya ce ga sunan waɗannan mutanen nawa sun riƙe wannan abin karantawar da ka bani, wannan littafin sun riƙe shi mahajuran, sun ƙaurace mar, ba karanta shi, ba aiki da shi. To wannan shine musiba da tashi hankalin da zai samu musulmin da bai iya karanta Qur'ani ba jama'a. Kuma lokaci ba baya ƙurewa ba. Wallahi duk wanda yake ganin wai ya makara, wai yanzu lokaci ya ƙure masa, wai ya makara, wai bai karanta Qur'ani ba, yana ganin kamar ba lokaci yanzu ba zai iya zuwa ya koya ba. Shedan ne kawai yake wasa da hankalinka, baya so ka samu wannan imani, ka samu wannan rabauta, kai ma ka samu wannan falalar da sharaf na samun Alƙur'ani mai girma ko mun kankantarsa. Idan ka je ka bibiyi sahabatu, Allah ya ƙara yadda gare su, akwai wanda lokacin da musuluncin ya zo fa ya haura shekara 40 a duniya, kamar Sayyidina Abubakar. Sanda musuluncin ya zo shekarar sa nawa? Ko da ke shekarar sa 38, 40 ba kaɗan a lokacin sanda musuluncin ya zo. Akwai wanda lokacin da ya musulunta ya haura shekara 50, akwai wanda shekara 30, akwai wanda shekara kaza, amma duk gaba ɗaya sai suka zo suka duƙufa, suka fahimci littafin kuma suka iya karanta shi. To amma kai baka karanta ba, sai ka ga cewa wai lokaci yanzu ya ƙure maka, ba za ka iya karantawa ba. Akwai cikin malamai magabata, Sibawaihi da kake ji ana magana mai nahawu, wanda umda ne a cikin nahawu, in dai maganar nahawu ce zaka ji ana ya daki Sibawaihi ko ya yi wane ne. Wannan Sibawahin ka je ka karanta gani yaushe ya fara karatun, sai da itura shekaru sun haura 40 tukunna sannan ya sa nahawun a gaba kuma ya zo ya zama abin da ya zama a ciki. Saboda haka ba a girma da karatu jama'a. In dai kaga an girma da karatu to sai dai in an mutu kenan, amma in dai ba a mutu ba, wallahi sai ka fara karanta Qur'ani kan ɗan shekara 50, sai ka ga zuwa shekara 60 ka sauke kuma ka haddace. Ba rayuwa ta yi albarka ba? Rayuwa ta yi albarka. Saboda haka abin da ake so a karanta shi kuma a yi aiki da shi. To sai wasu yanzu kuma sai suka juya ma'anar saukar da Qur'anin kuma sai ta koma baibai. Su babban abin da ya dame su da Qur'ani, in ka gansu sun lalabi Qur'ani da ahalin Qur'ani, to an ga bala'i ne, kasuwa ta cushe, ba kasuwa, bala'i ya taso ga dangadan, an hango wani abu sai a zo sai a kirawo makaranta Qur'ani, su kuma dama su zo ba sana'a dama, haka za a zo a tara su a zauna su yi sauka, duk izu ɗaya ₦200, duk izu ɗaya ₦500, haka za a dinga ba su, a dafa musu abinci da shayi da biredi, shi kenan a yi a sallame su. Haka wannan ai wulaƙanci ne, wallahi malam wulaƙanci ne. Baka karanta Qur'ani ba, baka san kimar Qur'ani ba, baka san kimar masu Qur'ani ba, sai kaga wani abu ya same ka kawai ka je ka ce wa tattaro maka mahaddata wai su zo su zauna su karanta maka Qur'ani. To duk matsalar da take faruwa kenan gaba ɗaya yanzu, da yawa zaka samu sai suka raina Qur'anin. Ko mutum yayi sabon gida, to shi kenan wai kafin ya tare sai ya ce a je mahaddata su zo su karanta masa Qur'ani. In aka zo karanta Qur'ani, shi fa yana nan zaune, bawan Allah abin shi yana zaune, shi sai dai ya dafa muku shinkafa, ku gama a kawo ɗan abin da za a sallami kowa a bashi ya sa aljihunsa yi gaba. Shi kenan shi kuma yana ganin ya sallami Allah. Daga nan tunda an riga an sauke masa Qur'ani, ba mamaki daga nan ba za a ƙara karanta Qur'ani kuma a gidan ba. Ka yi kuskure ba kankane ba.
Amma kana karanta Qur'ani dan ka zo ka sauke Qur'ani, na'am, duk da dai abin da ya tabbata daga Annabi alaihi salatu wassalam a sunna shine ka karanta Ali Imran kuma ka karanta suratul Baqara a cikin gidanka, kuma idan zaka shiga ka ce bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa samiul alim. Shikenan, ba lallai sai ka sauke Qur'ani ba. Amma in ka sauke Qur'anin ma ba kai laifi ba, wanda zai ce ka saba wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma mu muna magana akan wanda zai kaure cewa Qur'anin ba zai karanta shi ba, sai dai kawai shi ya je kawai a sauke masa Qur'ani, kawai shi abin da ya sani kenan. Wannan ba ƙaramin laifi ba ne ba. Ko kuma wanda shi kuma sai dai kawai a rubuta masa shi ya sha, in bala'i ya zo ko wata rashin lafiya ko dai wani abu, rubuta masa Qur'ani ya sha, amma baya karantawa. Rubuta Qur'ani, in dai ayar Qur'ani sai aka rubuta, ba wani zane-zanen hatimin iska, ba wani rubutu, ba wani hoton wani kamar kyankyaso ko kadangare ko dai wani abu, a Qur'ani ne zalla. Misali fa sayakfikahumullahu ce, gashi nan duk irin wannan, to ba laifi dan an rubuta Qur'ani zalla an sha, wannan ya halatta, ya halatta. Amma muna magana akan wanda ba ruwansa da Qur'anin, babu komai, shi sai dai kawai a rubuta ya sha ko kuma a rubuta ya daura laya. To kaga wannan shi ma ba zai kuɓuta ba, bai aiki da Qur'anin ba, wadhkuru ma fihi ba ta tabbata kansa ba. Da haka abin da ake nema ka karanta, ka fahimta, ka yi aiki da shi. Wadhkuru ma fihi la'allakum tattaquna. Sai yake cewa thumma tawallaytum min ba'di zalika. Sai Allah ya ce sannan sai kuka juya baya, sai kuka juya baya min ba'di zalika, bayan an ɗauke muku dutsen. Ka ji fa mutanen naka da suka ga dutsen yana reto yana reto, suka ce mun karɓa, zami zami. Da aka ɗauke musu dutsen sai suka ce an ƙidan. Shine thumma tawallaytum min ba'di zalika, sai kuka juya baya. Kuma Allah subhanahu wataala idan ya tashi, in ya wuce musu wannan, nan gaba kuma wanda zai musu ba wannan ba ne, sai a ƙara zo musu da wani. Ba za ka ce a to a dawo da dutsen a danna musu, shikenan sai dai wani kuma. Thumma tawallaytum min ba'di zalika, sannan kuka juya baya bayan an kauta muku da dutsen. Allah ya ce fa laula fadlullahi alaikum, ba dan fadlar Allah ta'ala a gare ku ba, wa rahmatuhu da rahmatsa, lakuntum min al-khasirina, da kun kasance cikin waɗanda suke masu hasara. Na'am, wa laqad
ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين. فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين.
Na'am. Sai Allah ta'ala yake cewa da su Yahudin da suke zamani da Annabi alaihi salatu wasalam. Allah ya ce da su walaqad alimtumul ladina atadaw minkum fis sabti. Kuma tabbas ku ɗin kun san wa'annan ɗin nan da suka yi ta'addanci a ranar Asabar. Faƙulna lahum, sai muka ce da su kunu qiradatan, ku zama birarrika, khasi'ina, kuna wulaƙantattu. Faja'alnaha, sai muka mayar da wannan canja musu halitta da muka yi ya zama nakalan, uquba ce, lima bayna yadayha, na abin da zai zo gaba gare ta, wa ma khalfaha, da abin da zai zo baya, wa maw'izatan lil muttaqin, kuma i zama wa'azi ne ga masu takawa, masu imani. A nan gurin Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya mana ne abin da yayi bayanin sa daki daki a can cikin suratul A'raf, inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa da manzon Allah ya tambayi Yahudawan da ya zamani da su labarin wayannan mutane da suka yi su a ranar Asabar bayan Allah ya hana su. Ai annabi ya ce ka Allah ya ce ka tambaye su, sun sani. Shine nan Allah ya ce da su walaqad alimtumul ladina atadaw minkum fis sawti, kun san su waye waɗanda suka yi ta'addancin nan a cikin ku a ranar Asabar, kun san su. To shine can sai Allah ta'ala ya ce da Annabi was'alhum 'anil qaryati allati kanat hadiratal bahri idh ya'duna fi sabti idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yasbituna la ta'tihim kadhalika nabluhum bima kanu yafsukuna wa idh qalat ummatun minhum lima ta'iduna qauman illahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum 'adhaban shadida qalu ma'dhiratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun falamma ataw amma nuhu anhu qulna lahum kunu qiradatan khasi'ina. To a nan abin da Allah ya ce, ya manzo Allah ka tambaye Yahudawan da kai zamani da kai da su, was'alhum, ka tambaye su, anil qaryati allati kanat hadiratal bahri, game da wannan alƙaryar, wannan garin da suke zaune a gabar wannan kogin. Ita ce wata alƙarya ce da ɗaya daga cikin magabata ce sunanta Aila, suke zaune a kusa da gabar wani kogi, a nan suke zaune, area su kenan.
Idtatim hitanum yawma sabtihim shur'an, a yayin da kifayensu, domin mutane ne masu su kuma kifaye suke zuwa musu ranar Asabar shur'an, a wadace ko ina ga sunan da yawa, baje-baje suke zuwa musu su gansu har a saman kogi ko ina ga sunan. Wa yawma la yasbituna la ta'tihim, duk ranar kuma da ta dawo cewa ba Asabar bace ba, to ba za su ga kifin ba. Kazalika nabluhum bima kanu yafsukun. Allah ce kamar haka ne muka jarrabe su saboda abin da suke yi na fasikanci da kangarewa Allah. Su kuma waɗannan jarabawa da Allah ya yi musu kenan, wasu mutane ne sai Allah ya jarrabe su da abin da yake mai wahala. Su sana'arsu shine su kamun kifi, shine harkar su. To sai Allah ya ce an sa muku doka daga yau, an hana yin su a ranar Asabar. Duk ranar Asabar kada a ƙara ganin wani ya shiga ruwa bare ya zai ce ya kamo kifi ya tafi ya je ya yi sana'a, an hana. Amma sauran kwanaki duka ku je ku yi harkokinku. Kana da kwana nawa kenan? Kaga suna da kwana nawa? 6. So da haka amma ran Asabar an haramta muku. To shi kuma Allah ta'ala idan ya tashi yin jarabawa sai ya maka jarabawa wadda za ka iya ci ko ba za ka iya ci ba, don a nuna wa mutane su gane nauyinka. To sai Allah ta'ala da ya tashi duk ranar Asabar to za ka ga kifayen suna zuwa shurra'an, in ji Allah. Shurra'an shine baja-baja saman ruwa, ko ina kifaye su gansa suna ta atisaye, suna ta tsalle a cikin ruwa, ko ina ga suna da yawa. Amma ana cewa yau Asabar ta wuce, yau take Lahadi ta sako kai, ranar da aka ba su dama su je su yi me, su yi su. To idan suka shiga ba za su kama komai ba. Duk Allah ya ɓoye kifayensa, su gama yawon su gama wahalar su fita, ba za su samu komai ba. Kaga wannan jarabawa ce ba karama ba. Haka Litinin, haka Talata, haka Laraba, haka Alhamis, haka Juma'a. Asabar tana zuwa ranar da ba su, sai Allah ya fito da kifayensa sai ta harkokinsu, suna kallon su ga su. Ku taɓa, an ce a'a, ku bari sai gobe ba za ku gansu ba. Kai, wani ya ce shi ba gaskiya sai ya yi dabara. Saboda haka sai yan hikimominsa ya je ranar Asabar ya ɗan kakkama, ya ɗan kakkama, ya bar su a cikin abin kamun kifi, sai ya adana kayansa, ya san hikimar da ya yi ba za su fita ba. Sai da gari ya waye Asabar a ranar Lahadi, sai ya zo ya tsatsame kayansa ya kwashe, ya je ya kama harkokinsa. Wai ai bai yi su ba, sarkin dabara da wayo. To ya aka yi mutanen gari suka gan shi da kifi, kai ya aka yi haka? To ai gashi gashi shi ma yadda shi kenan. Kawai sai al'ummar gari suka kama su ma. Da haka za a je za a yi yan hikimomi da a daddatse kifaye, gari ya waye sai a je sai a kwasa, sai a tafi sai a kama harkoki. Wai nan an yi wa Allah wayo kenan. To sai aka samu ma wasu suka yi rami, in suka zo za su ta tura kifinsu, su ta tura kifinsu, su gama cika wannan rami sai su datse yadda ba zai koma ba. Shikenan da gari ya waye Asabar, ya je can ya ƙari abin nan ɗinsa, ƙari ɓoyewarsa da gudunsa. Shikenan su ba ta tashi suke ba, sun riga sun tara a nan, sai su kwashe wayar da suka tara sai su je su kama harkokinsu, wai ranar Lahadi suka yi. Wannan shine wayo kenan. Allah ya hana abu sai a shigo da wata hanya, wata dabara, sai a ce to ai gashi kaza akai, ai ba wannan ba ne ba. To shine sai mutanen garin sai aka samu wasu suke musu wa'azi, kwa wannan abin da kuke yi fa ku daina, laifi kuke yi. Sai aka samu wasu ƴan ba ruwana suka ce a'a, lima ta'izuna qauman Allahu muhlikum aw mu'adhibuhum adhaban shadida, me yasa za ku ga wasu mutane wa'azi wayanda dama Allah ne fa zai halakar da su, Allah zai musu azaba ne, shi yasa ina ruwanku, ku ƙyale su ba da me ruwanku tunda ku ba kwa yi. Kaga su ba su ba kuma su ba su hana ba, su ƴan ba ruwana ne. Sai waɗanda suke yin wa'azi suka ce a'a, ma'aziratan ila rabbikum, mun faɗa ne, mu mun hana ne saboda mu kai uzurin mu zuwa ga Ubangiji, ya san mun hana, kuma ba mamaki su masu tsoron Allah su daina. So da haka ba su daina ba, suka ci gaba da sabgogin su. Allah yake cewa falamma ataw amma nuhu anhu falamma menene anjayna alladhina yanhauna anis su ko Allah yake cewa da suka ƙi ba su daina ba, sai muka tseratar da waɗanda suka hana mugun aikin, ma'ana masu wa'azin sai Allah ya tseratar da su, su azaba bata taba su ba. Wa akhadna alladhina zalamu bi'adabin ba'isin bima kanu yafsukun, wayanda suka yi aikin, suka yi zaluncin wayancan kenan, sai muka kama su da azaba mai tsanani. Sannan Allah ya ce da suka yi girman kai, suka yi tsaurin kai game da aikin, qulna lahum kunu qiradatan khasi'in, sai muka ce da su ku zama bararruka. Gaba ɗaya Allah ya mai da su bararruka. To shine a nan gurin Allah ya ce wa laqad alimtum alladhina atadaw minkum fi sabti, Ai ku din kun san su wane ne suka yi wannan ƙetare iyakan nan a ranar Asabar bayan an hana su? Sai faqulna lahum, muka ce da su kunu qiradatan khasi'ina. Kaga nan ma Allah ya ƙara maimaita cewa ya mai da su sun zama bararruka. To ina maganar da ake cewa wai su ne asalin bararruka a duniya? Daga nan shikenan sai kenan sai suka yi ta hayayyafan bararruka. Akwai magana da ɗaya daga cikin magabata malamai suke faɗa cewa duk irin mutanen da zaka ga sun yi wani laifi Allah ya rikidar da halittarsu kamar ɓera. Ai ɓera shi ma asalin akwai wasu mutane da Allah ya rikidar da su suka koma ɓeraye, ya mai da su ɓeraye. Daga nan kuma Allah ya ci gaba da wanzar da halittar ɓeraye, kamar bararruka ɗin nan, kamar aladu ko minhum alqiradatu wal khanazira wa abadat taghut. Duk akwai wanda Allah ya dinga juya halittar su suna koma irin wayannan. To duk mutanen da Allah ya juya halittar su suka koma wayannan ba sa wuce kwana uku, ba sa wuce kwana uku kuma duk sai ya kashe su subhanahu wataala. Da haka ba wai shikenan sun ci gaba da rayuwarsu ba ne a matsayin bararruka suna ta abin nan. Da haka Allah ta'ala ya mai da su bararruka. Allah ya ce faja'alnaha nakalan lima bayna yadayha, sai muka sanya wannan ya zama wata ukuba ce na abin da ke gaba gare ta da abin da ke bayan ta, wa mau'izatan lil muttaqin, kuma abin ya zama wa'azi ne wato ga waɗanda suke masu tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. To idan Allah ta'ala ya kai mu gobe insha Allah sai mu tashi wa idh qala Musa li qaumihi ko insha Allah. Abinda muka ni daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ta'ala ya yafe mana. Sallallahu ta'ala wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.